بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على نبيه الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ‘Yan uwana musulmi, ine muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina magana ne a yau Alhamis, 5 ga watan Septemba, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2024, wanda ya daidai da 2 ga watan Rabi'ul Awwal bisa ga lissafi na kalanda wadda Allah ya yadda da ita, wato kalanda ta hijira, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1445. Ni Malam Bashir Ahmad Sani Sokoto ina mai sanar da al'ummar musulmi da cewa su kwantar da hankalinsu kan wasu saƙuna waɗanda suke ainihin yawatawa a kafafe na social media kan wani bidiyo mai wuraren minti 14 da ni a 'yan kwanakin nan. Ina mai bayyana irin wani ibtila'i da wani daga cikin ɗalibaina makusanta ya samu. Sai mutane suka juya maganar, suka ce ya faru gare ni, ni karan kaina. Har ma ana ɗauka hotona da hoton yarana da sauransu ana ta yaɗawa ko'ina, ana cewa ya faru gare ni, ya faru gare ni. Wanda abu yana son ya zama tashin hankali da fitina ma a cikin Sokoto, sannan ya zama damuwa mai yawa ga al'ummomi daban-daban waɗanda suke mabiya gare ni, waɗanda suke masu sauraren karatuna. ‘Yan uwa musulmi, kada a damu da irin wannan, abu ne wanda yake ya saba faruwa ni gare ni. Ina daga cikin masu taka tsantsan matuƙa wajen yadda saƙuna ko kuma yin maganganu. Har malamai sukan zarge ni cewa akan yi wasu lamura a yi a gama, a yi cece kuce a gama ba a ji bakina ba. To nakan yi ƙoƙari matuƙa in kiyaye ga irin maganganu waɗanda suke fitowa ga bakina. Nikan lissafa matuƙa. Saboda akwai mutane waɗanda suke biye. In rashin lafiya na yi, da an ce ba ni da lafiya za su yaɗa su ce malam ya mutu. Ina ganin ya kai karo biyar ko shida waɗanda aka yaɗa aka ce na mutu. Akwai lokacin da ina cikin gida zaune wuraren 12n dare, gida ya cika da mutane, ana ta koke-koke, wanda duk ya shigo sai ya tarar da ni lafiya lau, an ce na mutu. Sa'an nan nikan ba da account number ɗita, ba account number ɗin wani ba, saboda abin da muka yi experience yau da gobe. In ba ku manta ba, akwai wani wanda ya rubuta ya tura cewa ina kwance ban da lafiya, rai ga hannun Allah, ana buƙatar kuɗi miliyan kaza domin a kai ni asibiti waje, ya ba da account number ɗi ne ko? Sannan akwai masu amfani da ire-iren waɗannan dai damomin suna tura account number su ana tura musu kuɗi. To bisa ga wannan na yanke hukuncin cewa Duk saƙon da ya fito daga gare ni, to account number za ta zama tawa. In ka duba ka ga sunana, to ka tura daidai. In ka duba ka ga ba suna, to baka tura daidai ba. Sannan ina da yaƙini, kuma Allah yana da yaƙini cewa dukkanin saƙon da nake isarwa zuwa ga al'umma saƙo ne na gaskiya. Duka-duka abin da aka haɗa ga wannan ƙadiyar kuɗi ne waɗanda suke ƙalilan. Jama'ar da suke tare da ni shaida ne, nakan shiga mota kwanukan nan na yi ta haka, in shiga in je in tarar da mutane ga hanya, in riƙa ɗaukar kuɗi da kaina ina ba su. In gamu da masu baro ina ba su 5,000, 10,000, dubu nawa. Allah kaɗai san miliyan nawa na kashe wajen yin wannan, domin ni ma kaina in ba da tawa gudunmuwa ga matsaloli irin waɗanda al'umma suke ciki yau. Yanzu haka ga waɗannan buhuhuwa ne, shinkafa ce za mu saye, zan saye a sa cikin waɗannan buhuhuwan a je a raba. Bancin shinkafa mai matuƙar yawa wadda na yi rabo a wannan lokacin, kuma waɗanda suke tare da ni suna gani mun je sawo shinkafan nan muka yi, ba ko wani wuri muka je muka karɓo ta ba. Don haka ina iya ƙoƙarina. To irin waɗannan matsalolin su faru ga ɗalibaina, kun san yadda waɗannan mutanen suke, za su ambaci miliyoyi masu yawa. Ba ni iya a ce duk ɗalibina ko wani nawa ko wani wanda ke sauraron karatuna ya kawo mini kuka irin wannan na miliyoyi, ya zamanto in ce cikin aljihuna zan cire in bayar. Dole ne mu yi shawara. Don haka muka zauna teburin shawara, muka yi shawara, muka ga cewa a sanar da al'umma, a nemi taimako. Muna da groups, muna da kuma abin nan na groups na WhatsApp, sannan muna da abin nan na Facebook account. Muka tura saƙuna ciki. To amma maimakon mutane su faɗi abin da muka faɗi, sai suka juya bayanin, suka faɗi wasu kalmomi na daban waɗanda suke son su faɗa. To duka dai da kowace manufa suka yi, Allah ya sani. Sannan ni na yafe musu. Ba ni da buƙatar Allah ya tayar da ni gobe kiyama ina shari'a da su, ko da ko sun yi ne bisa ga mummunan manufa. Amma dai su sani hankulan mutane sun tashi. Ana ta bugo waya daga nesa da kusa. Sa'an nan manyan mutane kuma yanzu haka sun sa baki cikin maganar. Insha Allahu ta'ala, wannan ma bawa Allahn an kawo ƙarshen matsalar. Insha Allahu ta'ala zai shiga cikin kwanciyar hankali da natsuwa da nan zuwa safe insha Allahu, ko kuma zuwa gobe da rana. Muna roƙon Allah, wannan matsalar da ƙasanmu take ciki, Allah ka fitar da mu. Allah ka kawo mana zaman lafiya. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali. Ya Allah, ka kawo mana kwanciyar hankali. Waɗannan mutanen da suka addabe mu kullum, sun mayar da mu kamar dabbobi, suna kama mu, su kashe na kashewa, su yi mai, Allah Maɗaukakin Sarki, ina roƙonka, Allah ka kawo mana ƙarshen su. Allah ka kawo mana ƙarshen su. Allah ka taimaki musulunci da masu taimakon addinin musulunci a duk inda suke. Sannan daga ƙarshe ina kira ga jama'a da cewa don Allah, a duk lokacin da aka ji magana, a tsaya a saurare ta da kyau, kuma wajen isar da ita a isar da ita yadda take, kada a canza wani abu, domin kai idan ka canza, wanda ka ba labari shi ma ya canza, wanda aka ba labari sannu sannu sai maganar ta koma wani abu. Ina kuma kira ga 'yan social media da cewa su ma su ji tsoron Allah, gabanin su yaɗa magana, to su tsaya su yi bincike, su ji ga yadda maganar take gabanin su yaɗa ta su kai ta, domin su san da cewa fa aikin social media aiki ne babba, wanda yana iya kawo yaƙi ma a cikin al'umma, yana iya kawo kowane irin tashin hankali, sannan yana kawo cutarwa ga mutane da dama. Domin ni na cikin waɗanda sun cutu. An ce na mutu, an ce na mutu, an ce na mutu.
An ce ban da lafiya, an ce ina cikin mawuyacin hali, an ce an sace ni, an ce mi, an ce mi. Akwai wani lokaci cikin Ramadana ma da aka ce an ɗauke ni, aka sa mutane cikin tashin hankali. Akwai lokacin da aka yi lamarin Dibora, na fito na yi bidiyo, sai gashi labari ya game ko'ina, waya ake ta bugowa. Dukkanin fa malaman da suka yi bidiyoyi, wasu malamai sun yi zafi, wasu sun yi zagi, wasu sun faɗi kalmomi ma daban-daban. To ni ina cikin waɗanda ma ke natsuwa a hankali, ina furta kalmomi, ina kuma kula da abin da ke fita ga bakina. Amma duka aka ƙyale su, aka dawo aka ce an kama ni, an kama ni, a je a yi faɗa, a je a yi tashi hankali, a je a yi mi. So kun ga 'yan social media, idan ba kun sa tsoron Allah cikin aikin ku ba, to za ku iya tunzura yaƙi, za ku iya tunzura fitina kowace iri ce cikin al'umma. Don haka a duk lokacin da ka samu wani bayani, kamar yadda Alƙur'ani mai girma ya yi umarni, to ka yi bincike. Sannan Imamu Malik ne yake cewa bai zama shugaba wanda ake kwaikwayo da shi, bi ma'ana mutum bai zama mutumin kirki wanda ake dogaro ga maganganu ne idan yana ba da labarin duk abin da ya jiya, bi ma'ana ba tare da ya ainihin tantance ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani ga ƙila wa ƙala, mutum ya riƙa ɗaukar jita-jita yana yaɗa ta. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.